Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Ƙarfe 6 na yamma, Haidar ya ci shadda dark blue da hula da takalmi, rigar iya gwiwa. Kana ganin su kaga matashin saurayi, ga Kebi shi ma zaune a gaban motar Haidar, sun ɗauki hanyar gidan su Zee. Daidai ƙofar gidan su Zee suka tsaya, ba su ga kowa ba, tsawon kamar minti 5. Sadiq da ke ƙoƙarin shiga gidan Kebi ya kiransa, zuwansa ya tsaya. Kebi ya ce, "Kai Dad naku na nan?" "Eh, yana nan, amma yanzu zai tafi masallaci." Suna cikin magana sai gashi nan ya fito. Da sauri suka fito suka gaisa, nan Kebi ke ce masa wajensa suka zo, lokacin har an kira sallah. Daddy ɗin Zee ya ce ba matsala, amma ku bari na dawo daga masallaci. Nan Haidar ya ce bari mu ma mu je, haka suka ɗunguma suka tafi. Bayan kamar minti 10 suka dawo, tabarma ya fito musu da ita suka kuma gaisawa. "'Yan samari, ban shaida ku ba." Kebi ya ce, "Eh wallahi, dama mu masu son yarinyar wajenka ne." Dariya Dad ya yi, "Zinatu kenan ko?" Suka ce eh. Kebi ya nuna Haidar, "Ga wanda ke son ta nan, dama muna neman izini don zuwa gunta." "Masha Allah, kun yi tunani mai kyau, hakan shi ne tsarin Musulunci, idan ka ga yarinya to ka fara neman izini daga wajen mahaifanta kan ka zo gunta. Ba matsala, gobe in Allah ya kai mu sai ku zo ku gana sai ka nemi soyayyarta." Wani daɗi ne ya baibaye Haidar, haka suka yi godiya suka yi sallama. Daddy ya shige gida, su kuma suka shiga mota. Haidar sai dukan sitiyari yake don daɗi. Kebi ya ce, "Gaskiya kana son Zee Chocolate ɗin nan." Dariya Haidar ya sa, "Wannan sunan kuma fa?" Kebi ya ce, "Ai ya dace da ita ne." Shigar Dad gida ya leƙa falon Mom tana zaune kan sallaya ita kaɗai, ya kalle ta ya ce, "Akwai wasu samari da suka zo min da maganar Zina, suna son ta, to na ba su izinin zuwa gobe." Mom ta ce, "Masha Allah, Allah ya kai mu goben." Washegari, Zee na shirin school tana bakin ƙofa ta sunkuya tana ɗaura sandal ɗinta. Daddy ya fito shi ma zai fita. "Daddy, ina kwana?" Zee ta gaida shi. "Yauwa Zina, zo nan." Da sauri ta je, ya miƙa mata kuɗin mota sannan ya ce, "Anjima akwai waɗanda za su zo gunki." Dafa ƙirji ta yi, "Dad, ni?" "Eh, ke mana." Kuka ta fara, shi kenan yanzu su Munai za su fara yi min dariya idan suka ga ina zance. Dariya Dad ya yi, "Oh Zina rigima, to meye, ban son shirme." Sa kai yayi ya fice, inda Zina ta shige ɗakin Mom da gudu ta tsaya gaban madubi tana kuka. Mom ta ce, "Amma Zina an yi mashirmanciya, sai ka ce wanda in sun zo za su cinye ki." "Mom, Anisa da Munai fa duk ba su da saurayi, kuma ba wadda take zance sai ni a ce zan fara?" Mom da ta riƙe haɓarta cike da mamaki, "Sai yau na tabbatar da shirmenki Zee. To ai farin jini ne, ban son shiririta kin ji? Ki tashi ki tafi makaranta." Kuka sosai take bilhaƙƙi da gaskiya, ƙirjinta yana fat-fat, haka suka tafi. Washegari, tun safe Zina ke kumbure-kumbure sai shige da fice take tsakanin ɗakin su da na Mom. Wajen 3 daidai Anisa ta zo duba kayan da take saidawa, sam ta ƙi sakin fuskar tata a wajensu. Anisa na zaune ta ɗaga wani ɗan kunne Zee ta wabce, "Ni ki bani, na ma fasa saidawa." Jin an ƙwala sallama ta shige ɗaki sai Fati ce ta dubo. Fitowa ta yi jikinta a sanyaye. "Ke Fati, su waye?" "Wani fa almajiri ne." Nan ta yi hamdala ta zauna sai kaffa-kaffa take. Tsoronta ɗaya kar baƙinta su zo Anisa na nan. Ganin ƙarfe 4 ya sa ta kwanta alamar bacci take ji duk dan dai Anisa ta tafi. Mom ta ƙwala kiran Zee, da sauri ta tashi.
Mom ta ce, "Maza ki je ki wanka ki zo ki kwalliya, kin san baƙi zaki." Zama tai, "Mom, Anisa fa na nan, yanzu so kike na wanka na sa kaya mai kyau, wallahi za ta gane." Ke ban san shiririta, in za ki je ki wanka to me ya ruwanki da ita? Mom, ba yanzu fa za ta tafi ba, mamansu ba ta nan fa shi isa ta zauna. To tsaya dan Anisa na nan sai ki ƙi shiryawa, an gaya miki idan ita ce saurarar ki za ta yi? Mom ta haɗa rai, "Oya get out, ki je ko na saɓa miki." Jiki a sanyaye ta fita, sai hararar Anisa take. Haka ta je ta yo wanka ta dawo. Nan ma mom ta sa ta ta shafa mai ta sa kayanta. Ta yi light makeup. Daidai lokacin aka zo kiran Anisa, sallama ta yi ta fita, sai a lokacin Zina ta ji daɗi. Mom ta kalle ta ta yi murmushi tana mamakinta. Zuwa ta yi falo ta cake ta zauna. Haushi ya sa ta tuje ɗan kwalin nata. Wajen ƙarfe 5 Daddy ya dawo ya kawo magani saboda Sadu ba ta da lafiya. Haidar ya ci wanka ya haɗe, ya je suka tafi shi da Kebi. Zuwansu ke da wuya Dad na fitowa zai fita. Take suka gaida shi. Dad ya yi murmushi, "Kun dawo kenan, to sannunku da zuwa." Komawa ciki yayi ya kira Zina ta fito ta tsaya. "Ga baƙinki nan, je ki ɗauko mayafi." A hankali ta koma ɗaki. Mom ta kuma gyara ta ta yafa mata mayafin. "Zina, na san halinki, saura ki nuna kalarki, ki nutsu banda shirme, ki nutsu ki nuna nutsuwarki a gabansu." Turo baki ta yi, a zuciyarta tana kamar ni ƙaramata da ni a ce sai na yi zance, ni fa na tsani zancen nan. Dad da ke tsakar gida ya ƙwala kiranta, "Ke fa nake jira." Dam! Ƙirjinta ya buga. Fita ta yi a hankali, nan ya nuna mata hanya. Soro ta leƙa ta gano su kan barandar da ke ƙofar gidansu. Nan ta kasa fita saboda gano sun da ta yi kan benci suna hira. Komawa ta yi, Dad ya ce, "Me ya dawo da ke?" Dad, ka ce su shigo soron, ni kunya nake ji. Tsawa ya daka mata, "Ni ne ma zan ce su zo, ki je ko na saɓa miki." Da sassarfa ta koma baya inda take matsa hawaye. Zuwanta soron ta fi mintuna sannan ta ɗan leƙa kanta. Kebi ya gano ta, nan suka taso suka shigo soron. Kanta a ƙasa jikinta na rawa, ruf ta rufe idonta da mayafinta. Shiru ba wanda ya ce ƙala. Can Kebi ya yi ta maza ya ce, "Zina, ga mu baƙinki, fatan kin ji daɗin zuwanmu." Bata ce komi ba sai wasa take da mayafinta. Tashi Kebi ya yi ya ba su gu, ganin haka Haidar ya shafa sumarsa ya taso ya matso kusa da ita, da sauri ta matsa baya, murmushi ya saki. "Zina ta, ɗago kan na ga fuskarki." Ganin ta ƙi ɗagowa ya ɗan taɓa ƙyauren ƙofar. Da sauri ta ɗago manya-manyan idanuwanta masu zara-zaran gashin ido ta ɗora su kan fuskar Haidar. Take ta sunkuyi da kai inda ƙirjinta ke fat-fat cike da tsoro kar wasu su shigo su ganta tana zance. Haka Haidar ya ƙaraci surutunsa bata ce komai ba sai hmm. Gabatowar kiran magariba ya kalli agogonsa ya miƙe zai tafi. Ita ma ta tashi, sai a lokacin ta ɗan saci kallonsa. A ƙasan zuciyarta ya burge ta, musamman tashin ƙanshin da ta ji yana yi. Alal haƙiƙa tana son ta ji mutum mace ko namiji na ƙamshi. I really love you, Zina. Dum ta ji gabanta ya faɗi, da wani yanayi da bata taɓa ji ba. Please say something, my chocolate. Idan ka taɓa Zina lokacin za ta iya runtumawa saboda tsananin yadda ta ji. Kina so na? Sanyayyar ajiyar zuciya ta yi sabida tambayoyin da ya watso masa lokacin da ta ankaro da hon ɗin da Kebi ke yi. Hon Kebi ya kuma watsowa, take Haidar ya ankara, tashi yayi ya kalle ta. "Ok, bari na tafi kin ji, ina sauraron ansarki." Kallonsa ta yi ta ɗan sunkuyi da kai tana Allah Allah ya tafi. Ganin ya fita ita ma ta shige gida. Su Mom na tsakar gida kanta ƙasa ta shige ɗaki. Kallon juna Daddy da Mom suka yi suka yi murmushi. Dad ya ce, "Zina rigima an girma." Mom ta ce, "An dai girma."
Allah ya zaɓa mafi alheri. Dad ya ce amin, ya tashi ya tafi masallaci. Shigar Zina ɗaki ta rasa wane yanayi take ciki. Ba abin da take tunawa da Haidar sai ƙamshinsa. Yau jinta take kamar a sabuwar duniya take. Ita kanta ji take kamar an ɗora mata wani nauyi. Wajen ƙarfe 8 na dare Haidar ya shiga gida bayan ya aje Kebi a gidansu. Shigarsa gida lokacin Mom na zaune kan dining tana cin tuwon shinkafa miyar shuwaka. A'a my Haidar, na'am Mom. Kicin ya zarce har da su ɗan tsalle yana waƙa. Mom ta kalle shi ta yi murmushi, lallai yau ɗan nata da labari a bakinsa, dama can ɗabi'arsa ce tun yana yaro. In dai wani abin farin ciki ya same shi, haka zai tafi yana tsalle yana waƙa, alamar abu ya yi mai. Dawowa ya yi ya zauna ɗauke da Maltina a hannu. Mom ya sosa ƙeya, yau na je gidan su Zee. Wace ce kuma Zee? Nan ya ce, oh Mom, na manta ban gaya miki ba ai, na sami yarinyar da nake so. Nan ya sunkuyi da kai, kuma Allah Mom irin kalar da nake so. Mom ta ce, oh su Haidar ko kunya ta baka ji, sai ka ce kakarka, don gidanku ni mecece in ba fara ba. Mom ai ke daban ce. Dariya tai tana son Haidar saboda shi ma yana matuƙar son ta. Lalle ko zan so ganin surukar tawa. Idan na dawo Mom ai za ki ganta. To Allah ya sa. Haka ya tashi ya shige ɗaki ya faɗa gado. Kawai idanun Zee yake hangowa, a haka bacci ya kwashe shi tare da tunanin Zina. Da sassafe Haidar ya tashi ya shirya, da yake jirgin ɗaya zai hau, gashi so yake ya je Kano da wuri. Wajen 8 ya fito da jakarsa, Mami na zaune ya je ya gaida ta. A'a, mai Haidar tafiyar ce? Eh Mami, so nake na je Kano da wuri don jirgin ɗaya ne. Ok, Allah ya taimaka ya sa a gama lafiya, sai dai zan yi missing ɗinka, gashi Husna ba su yi hutu ba. Mami ai sauran wata ɗaya su yi hutu, ko kin manta ne? Haka ne fa, ka ga shirin ba zai yi yawa ba. Wayar Kebi ce ta shigo a daidai lokacin, tashi yayi, to Momi Allah ya ƙaddara saduwarmu. Haka ta raka shi har wajen gate tana addu'ar Allah ya kiyaye shi. Shigarsa mota bai zame ko ina ba sai gidan su Kebi, nan ya ɗauko shi. Suna cikin mota Kebi ya ce, ya kun yi sallama da mutuniyar? A'a, yanzu dai za mu je. Sai da suka biya ta supermarket suka lodo wa Zee kayan ƙwalam, tarkacen su alawoyi da kalolin biskit irin manya-manyan nan, da su turare, mai da sauransu. Haka suka loda suka doshi gidan su Zee. Zuwansu ke da wuya Zee na fitowa za ta school, ai tana ganin su ta runtuma a guje tana haki. Haidar ya yi murmushi. Firfitowa suka yi lokacin ya yi daidai da fitowar daɗin su Zee zai kai su Fati makaranta. A'a Haidar, nan suka gaisa suka sanar da shi tafiyar Haidar China, sun zo sallama da Zee ne. Dadi ya yi dariya, har abada dai Zina ba ta rabo da shirme, ina ga ganin ku ne ya sa ta runtuma, bari to na kirawo muku ita. Kallon juna suka yi suka jingina da motar, kamar ɓarauniya haka ta fito sai sunkuyi da kai take. Dad ya zo ya wuce suka yi mai a dawo lafiya. Ganin tafiyar Dad ya sa ta koma soro jikinta na rawa sai kallon hanya take kar ta ga idonsa ne. Haidar da ke tsaye inda ya kafe ta da idanuwansa ganin yadda ta yi kyau a yunifom ɗin, yana wani murmushi ya tako a hankali. Zina! Ba ta ce ƙala ba. Ina amsa ta? Sunkuyi da kai ta yi tana dariya. Kin ga tafiya zan yi na tsawon wata 3, zan yi course na business a China, sannan zan dawo. Please tell me. Jakanta ta ɗauko ta zaro fensir da fefa. Ta tsugunna ta yi rubutu ta miƙa mai. Zuciyarta na bugawa saboda yadda ta kamu da son Haidar. Buɗe takardar yayi ya karanta.
Ninke takardar ya yi ya sa a aljihu tare da mamaki a kan fuskarsa na yadda ta iya watso wannan kalaman. Sanyin daɗi ya ji zai mata magana ta shige gida a guje. Juyi ya yi ya ɗan daki hannunsa ya fita yana murmushi ta gefen bakinsa. Kebi ya kwashe da dariya. Idan za ka zo mu tafi to, ka san Kano muka nufa ka zauna tsinkar fure. Kayan da suka siyo wa Zee suka fito da su, wani almajiri suka kira ya ɗauka ya shiga da shi. Haka su ma suka hau motarsu suka tafi, inda Haidar ke ta murmushi duk sanda ya kalli fefar da Zee ta bashi. Zee kam ganin 9 ta yi ya sa ta cire yunifom ɗinta ta kwanta, kayan da aka kawo mata ta buɗe, nan ta ga chocolate chingam, murmushi ta yi, lallai yau zan juya su Sadiq, in ba da oda in an ƙi bi a ga ina shan sweet ba zan ba wa mutum ba, ita kaɗai ke ta magana. Daɗin da take ji Haidar ba zai kuma zuwa zance ba sai ya dawo, duk da tana son sa ta tsani hirar nan. 12:30 su Haidar na Kano, direct airport suka zarce, 1 daidai jirgin su Haidar ya tashi, inda Kebi ya tafi da motar Haidar wanda shi zai koma da ita Jigawa. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.